Zo da abokai da makwabta da kowa, ana ta ɗebe shagunansa. Akwai shaguna fa 30 duk ba su kama ba, na 30 ɗin shine mai ci da wuta. Kai ka zo da wannan mutanen masu ɗebe shago, ku zo mu taru mu haɗu mu kashe wancan, ba ruwansu kawai. Wanda ke ci da wuta shi da danginsa kawai aka ƙyale, za su yi ƙoƙarin kashe. Kun ga wannan ai masifa ce. Wannan son kai ne ya kawo wannan abar ta zama fitina ta ci gaba. Sannan bayan wannan, ire-iren mu ɗaya biyu wanda sun kai ɗaruruwa, waɗanda sun ƙware wajen iya kashe, suna da masaniya wajen koyon amfani da tools, abin fire extinguisher wajen kashe wuta, yaƙa wuta. Ina fire extinguisher? Sun kawo kansu zan su taimaka. Ina ƙoƙo ko ƙwaryar kashe wuta? Babu. Yanzu a ce mutum ya iya zuba dukiyarsa miliyoyi, biliyoyi, amma 3 kg, 9 kg, a ce shaguna wajen ɗaruruwa babu abin kashe wuta, ƴan ƙanƙanuwar wuta har a batta ta zama sai la haula. Mun je mun shaida a abubuwan da suke faruwa, kuma an rubuta report ɗin mu, an yi file, an kai inda duk ya dace. Mun fahimta. Daga ciki ayyukanmu na farko, akwai ɓangaren gwamnati, akwai ɓangaren mu kuma 'yan kasuwar. Zan yi ba ruwana da ɓangaren gwamnati, ta yi in nuni kawai, amma ɓangaren abin da ya shafi 'yan kasuwa wanda ni na gani na zahiri, muna da son zuciya, kowa son kansa ya yi masa yawa. Billahi azimu, ga shago kusan shaguna 30 tsakaninka da wancan da yake cin wuta. Waɗannan sun ya zo da abokai da makwabta da kowa, ana ta ɗebe shagunansa. Akwai shaguna fa 30 duk ba su kama ba, na 30 ɗin shine mai ci da wuta. Kai ka zo da wannan mutanen masu ɗebe shago, ku zo mu taru mu haɗu mu kashe wancan, ba ruwansu kawai. Wanda ke ci da wuta shi da danginsa kawai aka ƙyale, za su yi ƙoƙarin kashe. Kun ga wannan ai masifa ce. Wannan son kai ne ya kawo wannan abar ta zama fitina ta ci gaba. Sannan bayan wannan, ire-iren mu ɗaya biyu wanda sun kai ɗaruruwa, waɗanda sun ƙware wajen iya kashe, suna da masaniya wajen koyon amfani da tools, abin fire extinguisher wajen kashe wuta, yaƙa wuta. Ina fire extinguisher? Sun kawo kansu zan su taimaka. Ina ƙoƙo ko ƙwaryar kashe wuta? Babu. Yanzu a ce mutum ya iya zuba dukiyarsa miliyoyi, biliyoyi, amma 3 kg, 9 kg, a ce shaguna wajen ɗaruruwa babu abin kashe wuta, ƴan ƙanƙanuwar wuta har a batta ta zama sai la haula. Kun ga wannan ma na daga ciki. Mun duk son kai ne kuma, saboda kai to mu ba mu iya, kamar abu ne na insurance wanda yana da wahala. Ba wai kuma insurance ɗin, malamai sun sha yin bayani, ba sai lallai wanda za ka riƙa biyan kuɗi shekara in wata fitina ta zo ba. Shi in ce average ɗan kasuwa, shi a iliminsa duk fitinar da bata zo ba kawai shi babu ita. Gani yake asara ce ya siyi fire extinguisher duk bayan wata 6, ba gobarar da ta zo, ya zo ya kirawo technician a zubar da wannan hodar, a yi mata service, kawai yana jiran wai ranar kawai ta asarar kuɗi. To ran da kuma ta zo fa, sai ta cinye wancan rarar abin da ba a yi ba. Mun fahimta. To wannan abin ya kamata shi ma mu sa shi a cikin tunaninmu. Kwata mu nan 'yan gidajen mu, ki je ki duba, mijinki yayi gida na biliyan kaza, na kaza kaza, an sa kayan alatu, kayan mai, duk makamashi ne. Amma shin ina fire extinguisher, wanda rashin dalilinta za ku iya gidan da rashin ta gidan zai iya kawo gidan nan ma gabaki ɗaya ya ƙone murƙurmus. Ko ba a gidanka ba, a gidan makwabcinka ma in ta zo ka kai agaji, ai ka taimaka. Mun fahimta. Kuma muna amfani da abubuwa na wutar lantarki. Wutar lantarki nan kullum faɗa nake, ba gadon ka bace, ba gadon kakanka bace, ba gadon kakan kakanka bace, bature ne ya kawo ta. Baturen da ya kawo ta kuma, me isa mu da muka tsinci abun aka a sama kawai ta ka, me isa mu ba za mu koyi yadda su da suka kawo ta suke hudda da ita ba? Wannan abar kisa take yi. Mun fahimta. Kai kama a cikin makabarta kake, kai baka sani ba. Kai kana ganin wayewa ce, ka sa kaza, ka sa, lokaci ɗan ƙanƙani sai ga an zo ana wancan jin daɗin ya juye ya zama wani abu. Sannan daga na uku, akwai wannan yanayi na sola, saboda babu ma wutan NEPA da ta shiga gurin. Wannan abun na sola shine ummul aba'isin, kuma shi ɗin ma insurance ɗin ne. Rashin samun tabbas, za a ce ga wani injiniya, cikakken injiniya, zai ma aikin sola, zai auna ma ko wata matsala za ta zo, ga protection, waye waye.
Kai sai ce, "Kai, wannan shegen injiniya a jikina zai zo shege mai ilimi kaza kaza." Sai ka je ka ba wa wani ɗan titi, makanikan titi, wanda in wannan injiniya ka biya shi miliyan 1, wancan ba maki 100,000, 50,000 ma in ka bashi, yana sunkuye yana godiya, zai haɗa ma abu ne ya haɗa ma kamar time bomb, zai ɗan yi aiki na lokaci guda da kaga ko yayi. Kai kana ganin wancan ya baka quotation na iska, zai arziki da kai kwana ɗan ƙanƙani, kuma matsala ta zo wanda shi wancan ba iliminsa ba ne, ba zai iya sani ba. Shi dai ya haɗa ɗan batira, ya haɗa ɗan panel, kawai wuta ta kawo. Ba zai iya sanin in wuta ta yi yawa ko ta yi kaɗan me zai iya zuwa ya je ya dawo ba. Wannan abubuwan suna da yawa. Wannan abun takaici ne, Allah, ba zancen wasa ba. Kuma sannan na uku, na huɗu daga ciki, ban ce na yi ɗauraya, malam, afuwan malam, ina yi kuskure, ina fata malam zai gyara mun kafin mu bar nan. Wannan tunanin shi ma kansa, tunanin da muke yi cewa duk inda gobara ta zo ta tashi kawai daga Allah take. To duk abin da kace daga Allah take, sai ka samu wani abin da suke cewa level theory, irin yadda zaka tashi ka ga ɗan fari daga yayi laifi a ce ɗan fari ne, ba za a kwaɓe shi ba, sai ka ga ɗan fari ya tashi gaula. Mu kuma ƴaƴan farin namu su ne nutsatsin, su ne kintsatsin, saboda mu ba mu yarda da wancan ɗan fari ba za a bar shi ya kuskure, mu ba mu yarda da wannan ba. Idan yanzu za mu ce kawai duk gobara daga Allah ce, to ko da a zahiri mun ga ga dalili, ba za mu, wato za mu je mu gyara, ba za a gyara ba kenan. Kawai in dai ana biyan zakka, kawai gobara ko kunna ta kai ma Allah zai aiko mala'iku su kashe ta. Wannan tunanin shi ma ba daidai ba ne. Wannan tunanin shi ma ba daidai ba ne, tunda akwai a cikin Adabul Mufrad a littafin Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a garin Madina, sai ya ji ana haya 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 haya, ana ihu a gari. Yace, ya tambaya me ya faru, aka ce ai wani guri ne, wani gida ne gobara ta tashi. Yace me ya faru? Kun ga ana menene dalili ko me dalili? Suka ce ai wuta ce aka kunna a aka yi bacci, kuma ana bacci gobara tashi. Annabi ya ce ba na hana ku wannan maketa ko ba haka ba ne malam? Ku riƙa, kun ga an ga dalilin na zahiri, kuma ana saukar da wa'ayi a daidai lokacin. Mu riƙa faɗa kowa da Allah ka mu talakawa mun san za mu ji daɗi marasa shi, amma wannan ma mummunan abu ne, musiba ta samu ɗan uwanka ka riƙa ganin ai ya ƙara ma wake ne, ya yi tsadar waye. Wannan gaskiya mu je mu tunani. Kuma duk wanda kake da alhaki, yake da alhaki, dole kai masa addu'a Allah ya kare. Dole kuma kai masa addu'a Allah ya kare. Na biyu kuma ka kakka masa mummunan zato cewa baya fidda zakka ko kuma saɓon Allah yake yi, domin kai ba ka da tabbas, tunda yana daga cikin dalili amma baka sani ba, ko ba wahayi ake maka ba.